Fa turkashi haƙiƙa tsuguna bata ƙare ba, ɗan kuka shi ke jama uwarsa zagi a koda yaushe, cewar Malam Bahaushe. Masu sauraro, a yanzu haka dai ɗauke muke da wani bidiyon Idrisa Madaki, wanda shi ma dai a nashi ɓangaren ya yi muhimmin tsokaci tare da mai da zazzafan martani a taƙaice zuwa ga mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara, bayan da ya fito ya ba wa Janar Abdurrahmani Tchiani kwana 20 da ya fito ya janye kalamansa. In ba haka ba, akwai waƙoƙi zafafa da zai fara fito da su zuwa ga Birgediya Janar Abdurrahmani Tchianin. Wannan batu dai ya yi wa mutane da dama 'yan gwagwarmaya kuma 'yan kishin ƙasa masu son ci gaban jamhuriyar Nijar al'amarin ya musu zafi, ciki har da Idrisa Madaki wanda kowa ya san shi. A yanzu haka dai ya fito ya mai da zazzafan martani a taƙaice kamar yadda kuke gani, wanda za mu sanya muku bidiyon ku saurara. Haka zalika kafin nan kuma ya yi wata shimfiɗa akan batutuwan da Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi, inda ya fito ya tona asirin makwabtan ƙasashen da suke makwabtaka da Nijar akan al'amura da suke yi na ba daidai ba da kuma shigun shigula da suke shiryawa tare da makirci da ƙasar Faransa, wanda Idrisa Madaki ya gargaɗi sauran makwabtan ƙasashen nan da su kula, su lura, su kuma ankara. Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya fito da wannan bayanan sirri ne ba don komai ba sai don a gudu tare a tsira tare, kamar yadda za ku ji a cikin wannan bayanan nasa. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannan a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron takaitaccen bidiyon Idrisa Madaki da muke ɗauke da shi a yanzu haka cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan zamu ce a yi sauraro lafiya.
Al'ummar mu ta Nijar, barka da yau, barka mu da wanga lokaci da muke ciki. A gurguje, ina ɗan sako da nake son in isar, kuma insha Allah ƴan uwa ku yi ƙoƙarin wannan sako ya shiga ko ina. Akwai sako mai mahimmanci wanda nake son isar da wani mawaki na Najeriya insha Allah. Amma kafin in isar da sako na, sai na ɗan ƙarin bayani kai tsaye dangance da hitowar da shugaban ƙasar mu Abdulrahman Tchiani, General kenan Abdulrahman Tchiani, yayi kwanan baya, ya kwatanta ma mutane kamar irin ƙasashe da waɗansu da kenan suna ta haɗe kai da ƴan ta'adda dan a zo a tarwatsa ƙasar mu ta Nijar. To abin da nake so in ce a nan, ƙasashe makwabtan mu kusan da cewa ku talakawa al'umma kenan, shugaban ƙasa Tchiani ya yi haka ne don ya sanar da ku abin da shugaban nan ku suke nan suna yi. Paske ba ku sani ba, paske bayanin da ya hiddo bayanai ne na sirri ne, na sirri ne da kuɗin ka ma ba lalle ba ne ka samu. Tunda abinda an shugaban ƙasar Faransa ma yake ciki a ɓoye, sai da General Abdulrahman Tchiani ya hito ya gaya ma duniya. Saboda haka yau hukumar mu ta Nijar mai kulawa da bayanai na sirri, yau ina yin ta tsone ma ƙasashen duniya ido, kuma hankalinsu ya tashi dangance da ganin irin bayanai da ita wannan hukuma ta hissuwa. Paske abin yana da ban tsoro, abin da kake nan duk kana shirya mugunta da komi, kaga kuma wani ya zo ya gaya ma duniya. To a taƙaice dai shi General Abdulrahman Tchiani ya yi haka ne don ya sanar da ma duk wani wanda ke da wata niyya, wata aniya ma ƙasar mu, su san da muna da labari, ƙasar Nijar tana da labari. Kenan tun da kingin wuri su jaye hannuwansu su sani inda dare ya musu. Paske wallahi ba ku sani rantsuwa ba, saura kaɗan za ku ganin abin mamaki cikin Nijar. Paske General Tchiani da bayanan da suke nan suna hitowa, suna nan suna shirya wasu manyan-manyan makamai da za su shigo a cikin Nijar. Billahi lazi duk ƙasashen ga makwabta, duk ƙasar da ta yi ƙyat take ta yi ma Nijar wani abu, wallahi za ku ganin tashin hankalin da ba ku taɓa gani ba. Billahi lazi shirin nan da kun ga sojojin nan na Nijar suna yi wani babban shiri ne suke da duk wata ƙasa ba ɗan ta'adda ba. Wallahi su waɗannan ƙasashen idan ba su bar abin da suke yi ba, za su ganin abin da ba su taɓa tsammani ba. Dan shi ne ya fito ya yi ma waɗa duniya bayani. Al'ummar ƙasashe ku sani, ku al'ummar Najeriya da duk ƙasashen da kun kai ya san iya kiran ya, wallahi ku sani ku tashi tsaye, waɗannan shugabannin azzalumai ku san matakan da za ku ɗoka ku raba kanku da su, kar su tai su jayo abin da za su nutse ku duka, ku duka, surtout ƙasar Najeriya, surtout ƙasar Najeriya, surtout ƙasar Najeriya. Wallahi ƙyan Najeriya abin da nake gaya muku kiyaye.
Sako na a taƙaice zuwa da mawaƙi Rarara. Na yi ya ba da kwana 20 da cewa shugaban ƙasa mai daraja Abdulrahman Tchiani ya fito ya jaye ya nemi gafara, in ba haka ba zai fara waƙoƙi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa. Rarara, in kwana 20 sun kai cif baka fito ka fara waƙoƙi ba, uwarka da gina ta aike ka. Ba kaga kana cikin Nigeria ba, kaga yadda an ka ɗauki uwarka ko? Kaga yadda an ka ɗauki uwarka ko? To in kwana 20 sun ka cika, Rarara, ka fasa, wallahi uwarka da zina ta aike ka. Abinda zan cewa kenan, ban da wani bayani. Al'ummar Niger, ku tura mai kuma ku gaya mai wane ne ya yi wanga bidiyo. Ni ban gaya mai ko ni wane ne, amma ku gaya mai, ku tura mai ya san abin da yake na yana yi. Niger ba tasu bace, bai da halaka da Niger, ya san abin da yake na yana yi. Kuma na yi yana cewa wai in Abdurrahman Tchiani milki yake so ya to sa wace ma shi milki yake so, balle ya to yi siyasa. Gyara ne sun ka zo, banna ce, abu ne sun ka ga an ka ɗauka hanya wadda za ta nutse ƙasar mu. Sun ka duka sojojin Nijar, duka sojojin Nijar suka haɗe kai domin su tsaida duk wata mugunta da wata cuta da ake ma ƙasar mu ta Nijar, dan a kawo haske, a kama al'umma haske cikin ƙasar su, a tsaida komi da wanda zai cuta ma al'umma, a gyara hanya wadda ta kamata. Baƙin siyasa ba ne, ba sa cikin siyasa, sojoji ne, ƙasa da al'umma ɗaya sun ka sani, ba su san komai ba. Kuma ka tambayi su waɗannan sojoji na kusan san ko su wane ne waɗannan mutane. Abin da zan gai kenan a taƙaice akai. Salamu.
To wannan kenan. Shi ma dai Idrisa Madaki ya ce ba za a bar shi a baya ba, kamar yadda kuka saurari irin zafafan martani da ya yi da kuma tsokaci a takaicen takaicewa zuwa ga Dauda Kahutu Rarara, bayan da Dauda Kahutu Rarara ɗin ya ce ya ba da kwana 20 wai ga Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani akan ya fito ya janye kalamansa da ya akan shugaban ƙasar Najeriya da ma kuma Najeriya, inda ya zarge shugaban ƙasar Najeriya da sa hannu a cikin makirci da kuma kwangila daga turawan mulkin mallaka irin su Faransa. Hakan ta sa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi waɗannan bayanai na rashin daraja da suka bayyana a idanunsa da kuma bakunansa, wanda al'ummar jamhuriyar Nijar da ma dukkan wani wanda yake kishin Afirka, wanda yake so ya ga ci gaban Afirka da kuma son ganin an tsaya da ƙafafu tare da korar turawan mulkin mallaka, ba zai ji daɗin irin waɗannan kalamai ba. To hakan ta sa al'umma da dama suke ta mai da martani da dama dai suka ƙi ƙaƙƙautawa, duk da dai akwai kiraye-kiraye na musamman da 'yan gwagwarmaya suka yi akan irin waɗannan batutuwa da suke fitowa tsakanin 'yan Nijar ɗin da Najeriya. Ko a cikin filinmu na mu lura mu gane a jiya, ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka ya ja kunne, haka zalika a cikin shirinmu na yau na filin Afirka mu farka, shi ma dai Alhaji Bubakar ya yi dogon sharhi akan wannan matsala. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli da suka tunkaro mu Nijar Najeriya, ya kuma haɗa kanmu, ya kuma kawo mana ƙarshen azzaluman shugabannin da muke fama da su, wanda suke son haɗa baki da turawa domin kawar da 'yan uwansu waɗanda suka tsaya tsayin daka suka kawar da dimokuraɗiyya, suka ce sai sun ƙwatar wa Afirka da ma ƙasashensu 'yanci. Kuma dai gashi a ɓangare guda wasu daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka suna ƙoƙarin haɗa kai da turawan mulkin mallakan domin a yaƙi 'yan uwan juna. To wannan dai al'amari ne da za mu haɗa su da Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya shiga cikin wannan al'amari ya kuma kawo mana ƙarshen munafukai da munafurcinsu, azzalumai da zaluncinsu, mayaudara da yaudararsu, da dukkan wanda yake goyon bayan wannan al'amari na 'yan demokuraɗiyya da kuma zaluncin turawan mulkin mallaka da kuma harka ta rashin gaskiya ta rashin daraja. To Ilahu Jalla mai duka, ga ka gashi ka kawo mana ƙarshen sa, ka kuma kawo mana mafita a dukkan al'amuranmu tsakanin mu da 'yan Nijar da Najeriya. Batu ake na uwa ɗaya uba ɗaya. Masu sauraro, da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Ilahu Jalla mai duka ya dafa mana ya kuma yi mana gamdakatar. Wannan zamu ce a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.